Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku saurari tafsirin karatun Alkur'ani mai girma wanda Alhaji Nasir Ibrahim Fedeji na Staff SD Nijar ya ɗauki nauyi. A karamakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه وأمينه على وحي السماء، فصلاة الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa mahalarta wannan masallaci mai albarka, ina muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Allah subhanahu wata'ala da yardarsa ya ƙara haɗa mu da ku a wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446 da 47, wanda kuma shine ya daidai da 4 ga watan March shekara ta 2026 miladiya. Allah ya yarda mun haɗu domin ci gaba da gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka saba yi a kowace rana ta ranakun Ramadan ga 'yan uwa mata, wanda yau ita ce ranar mu ta 15 da fara wannan tafsiri. Wannan yana nuna cewa kenan tafsiri ya kusa, saura 'yan kwanaki kalilan ya ƙare. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa dukkanin abin da muka ji ya zama mana mai amfani, da kuma ba mu damar jin, ya ba mu damar faɗar abu mai amfani, da kuma sa abin ya mana aiki. Allah Ubangiji ya ɗantar da mu a cikin wannan wata mai albarka. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukanmu na alkhairi, ya sa mu daga cikin waɗanda za su dace. Bayan haka, idan ba a manta ba, har yanzu muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qasas. Wannan sura mai albarka, ma'ana Suratul Qasas, wanda a karatunmu da ya gabata a jiya mun ɗauko karatu bayan Allah ya gama mana ƙissar Annabi Musa alaihi salam, sai ya dawo yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙalubalen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fuskanta daga mushrikan Larabawa da kuma wanda ya fuskanta da Yahudawa. Ubangiji yake babba su amsa na irin abubuwan da suke zuwa da shi na shubaha. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala yake yi musu reference da irin abin da suka faru akan al'umman farko wanda suka bijire irin bijirewarsu da kuma waɗanda suka bi. To yau za mu shiga ci gaba da yadda Allah subhanahu wata'ala ya kasance yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qasas. Da haka za mu tashi aya ta 56. Malami, Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في رسولا حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون.
Barakallahu fik. Ubangiji yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ai ya kai ya Muhammad alaihi salatu wassalam, ka sani cewa ba ka iya shiryar da wanda kawai kake so, sai dai Allah shine kaɗai yake shiryar da wanda ya so. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sani ga waɗanda suke shiryayyu. A nan Ubangiji yana magana ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman tafsiri da yawa sun ce wannan aya ta sauka ne a lokacin da amman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Talib zai yi wafati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya zo gabansa. Sannan wasu daga cikin mushrikan Larabawa su ma sun zo gurin, kamar irin su Abu Jahal bin Hisham, Abdullahi ibn Abi Umayya, sannan da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gurin amminsa. Kamar yadda kuka sani, amminsa ya kasance shine mahaifin Abu Ali bin Abi Talib, kuma ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gudunmawa 100%. Wani lokacin shi aka dinga kalla ya zamanto manzon Allah baya taɓuwa. Ya taimaki Annabi alaihi salatu wassalam taimako na gaske. Wannan dalilin ma ya sa to manzo Allah sama da ya ga zai mutu kuma bai ba da gaskiya da shi ba, manzo Allah ya zo ya ce masa, ya am, qul la ilaha illallah kalimatun uhajju laka biha inda Allah. Ya kai kanin babana, ka ce la ilaha illallah, kalma ce da nake da ikon in je gaban Allah na kafa maka hujja cewa ka mutu a matsayin musulmi. Wannan manzo Allah ya je gurinsa yana gaya masa ne saboda baya so ya mutu a cikin kafirci. To shi kuma su Abu Jahal ibn Hisham da Abdullahi ibn Abi Umayya sai suka dinga ce masa, ya Aba Talib, a targhabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu shin zaka bar ainihin addinin da mahaifinka ya mutu ya bari, wanda shine Abdul Muttalib? Kamar yadda kuka sani, manzo Allah dan Abdullahi ne, Abdullahi kuma Ibnu Abi Abdul Muttalib, shi ma Aliyu ibn Abi Abdul Ali ibn Abi Talib, Abu Talib ibn Abdul Muttalib. Saboda haka sai suka ce, zaka bar addinin mahaifinka? Falam yazal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'riduha alai. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai daina ce masa ya amsa ba, ya ce la ilaha illallah. Su ma kuma ba su daina ce masa, yanzu za ka bar addinin Abdulmutallib ka karɓi addininsa ba? Sai da ya zo mutuwa sai ce yi ala millati Abdulmutallib, ya ce yi na mutu akan addinin Abdulmutallib, bai ce la ilaha illallah. Tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsananin so ya taimake shi, ya cece shi domin ya shiga aljanna, kada taimakon ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi mara amfani. Amma kasancewar bai mutu yana cewa la ilaha illallah, bai mutu ya yadda babu abin bautawa bisa ka cancanta sai Allah, manzo Allah ba zai yi masa komai ba. Wannan shi yasa ake gaya mutane, duk taƙamarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka yi taƙama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ka bi shi. Amma in ka san baka bin sa, manzo Allah ba ruwansa da kai. Soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana gane ta ne idan kana tsananin bin sa. Amma idan baka bin sa, to alamu ne na cewa a baka take soyayya, babu ita a cikin zuci. A lokacin da ya mutu shine manzo Allah ya ce to shi kuwa zai ta nema masa gafara a wajen Allah, sai dai in Allah ya hana shi. Manzo Allah haka ya ta neman masa gafara har sai da Allah ya hana shi kuwa.
Allah ya ce ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah ya ce bai cancanta ga annabi da waɗanda suka yi imani su zamanto suna neman gafara ga waɗanda suke sun mutu ba akan musulunci ba, akan shirka, ko da kuwa makusantansu ne, ma'ana ko da kuwa makusanta ne irin kusancin Abu Talib da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta bayyana cewa mutanen nan ‘yan wuta ne, to bai kamata ka ci gaba da nema musu gafara ba. Kaga Allah ya hana shi kenan. Wanda har Allah yake buga manzon Allah misalin Annabi Ibrahim, ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, ai ko da shi kansa Ibrahim da ya nema wa babansa gafara, nema masa gafaran da yi illa an mau'idatin wa'ada iya, ba wani abu ba ne yake yi, alƙawari ne yi masa, ya ce zai nema masa gafara. Fadin sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, ya ce illa an mau'idatin wa'adaha iya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Allah ya ce kuma shi ma lokacin da ya gane makiyin Allah ne, ya bijire, ya zare hannunsa daga cikin lamarinsa, ya daina nema masa gafara. Wannan dalilin sai Allah ya saukar da wannan ayar, ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabta, lallai kai annabi baka shiryar da wanda kake so, walakin Allah yahdi man yasha. Ita shiriya a hannun Allah take, shine yake shiryar da wanda ya so. Malaman tafsiri sun samu saɓani a kalimatu ahbabta. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce innaka la tahdi man ahbabta, abin da take nufi innaka la tahdi man ahbabta, haƙiƙa kai baka shiryar da wanda kake so. Idan aka ce shiryar da wanda kake so, ma'ana ana nufin cewa soyayya ta kusanci kenan. Kaga kenan ayar ta keɓanta akan annabi da kuma amminsa Abu Talib. Man ahbabta kenan, ma'ana in dai wanda kake so ne, so wanda yake so na addini, wanda yake so kai na ɗan uwantaka, to Annabi sallallahu alaihi, Allah ya ce da manzo Allah sallallahu, to baka da wannan damar. Wannan ra'ayi ne na wasu daga cikin malaman tafsiri. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a, abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi da innaka la tahdi man ahbabta, ai kai baka da damar ka shiryar da wanda kake so ishiri soyayya ta musulunci gaba ɗaya. Idan wannan ne, sai ya zamanto amsar tana nufin ainihin kowa ya shiga cikin ayar, kowa ya shiga cikin ayar. To amma idan muka duba sababin saukar wannan ayar, za mu ga cewa ayar tana magana ne akan amminsa Abu Talib, cewa manzo Allah sallallahu ba wanda kake so ne kawai zaka samu damar shiryarsa ba, Ubangiji subhanahu wata'ala ne yake da damar shiryar wanda ya so. To amma duk da haka akwai ka'ida ta malaman tafsiri da suka ce duk lokacin da aya ta sauka kuma tana da sababi na saukarta, to wannan ayar ba ta taƙaita akan wannan sababin. Shine suka ce al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sababi. Lallai abin da aka fi la'akari da shi shine menene lafazin ya ƙunsa, ba menene sababin ya ƙunsa ba. Idan Allah ya saukar da aya akan wani sababi, to kowa ya shiga cikin wannan hukunci in dai lafazin bai nuna ya taƙaita akan wannan sababi ba. Ubangiji ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lam bil muhtadin. Faɗin Allah man yasha, Allah yana shiryar wanda ya so. Malamai tafsiri suka ce shiryar da Allah yake wanda ya so, Allah yana dubawa ya ga wane ne yake son shiryar, wane ne yake hau kan layin shirya, sai Allah ya kawo shi ya zama shiryayye saboda wata hikima da take a wajen Allah baligha. Idan kuma mutum ba akan shirya yake kuma baya buƙatar shirya, sai Allah ya ƙyale shi. Da haka man ya sha, Allah yana amfani da hikima wajen ya shiryar da wannan kuma ya ƙyale wannan, saboda dangane da yanda kowanne yake so ya shiri. Da fatan kun gane. Sai Allah ya ce wa qalu in nattabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Yanzu an dawo magana akan kafirai wanda suka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan kafiran su ne mutanen Makka, Qurayshawa, wanda a cikinsu akwai ƴan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikinsu akwai maƙotan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikinsu akwai abokantaka ta ƙabilu a tsakaninsu. To suna so su kafa hujja da dalilin da zai sa wai ba za su karɓi musulunci a gurin manzo Allah. Sai suka ce masa, ai in nattabi'ul huda, ma'ana wai wannan ya ɗauke shi a matsayin uzuri, idan har muka bi wannan shari'a taka, nutakhattaf min ardina, to ai za a cire mu, a cire mu, a kore mu, a ciccire mu, a kore mu ta fuskar koran mu daga garinmu. Ma'ana ba dai 'yan Maka ba ne, to wai duk da suka ce sun yi mubaya'a da manzo Allah, sun karɓi da awarsa, to a ranar za a kore su daga Makka. To shi kuma Allah sai ya ba da amsa. Allah ya ce, awalam numakkin lahum haraman aminan. Yanzu waɗanda suke faɗan wannan magana, suke cewa wai in sun karɓi shari'a za a kore su, ko sun manta ne su ne waɗanda muka ba su harami wanda yake amintacce, yujba ilaihi samaratu kulli shay'in rizqan min ladunna, wanda kowa yake kawo, ake tattara kayan alatu na ɗanɗano, kayan marmari na kowane nau'i a garin. Ba su noma ba, amma kowane nau'i kowa so yake kawo kayan marmari zuwa gare su, wanda arziki ne wannan daga wajenmu. Walakin na aksarahum la ya'lamun. Ubangiji subhanahu wataala ya ce sai dai mafi yawan su ba sani ba. Wai so suke su ce da manzo Allah alaihi salatu wassalam, dalilin da yasa ba za mu ba da gaskiya ba, dalilin da yasa ba za mu ba da gaskiya ba shine idan har muka ba da gaskiya, to ƙarshen zaman mu a cikin Makka ya ƙare. Kun gane? Suna son Makka, suna cikin garin Makka, amma idan suka sake suka bar garin, suka shirya da karɓar musulunci, to ƙarshe za a kore su. Wannan dalilin ne yasa ba za su karɓi musulunci ba. To da Allah ya tashi, hujjar da Allah ya ba su, ya musu ba su amsa, zaka ga cewa maganar su, uzurin su ba karɓaɓɓe ba ne. Sai Allah ya ce, to wai su shi ba su ga cewa dama can tun kafin musulunci da aka tashi ba su Maka sai ta koma gari ne ya fi kowane gari aminci ba? Larabawa suna yaƙi tsakaninsu, gari gari, tsakanin ƙabilu da ƙabilu, tsakanin mutane da mutane. Larabawa suna yin wannan yaƙi tun kafin zuwan musulunci. Amma mutanen Makka ba a yaƙi a Maka, duk wanda ya shigo Maka ya tsira tun a wancan lokacin. Yocin an ba su amintaccen gari ko ba a ba su ba? To tun da har suka samu aminci kafin musulunci, ba wanda izo ita taɓa yaƙarsu ko kore su, sai bayan sun karɓi musulunci sannan kuma za su rasa wannan aminci? Eh, kaga wannan ba zai zama musu uzuri ba. Ai inda ma ca suka yi suna cikin aminci, sun yadda cewa in sun karɓi musulunci za su ƙara samun aminci, to da sai mu karɓa. Amma wanda i ba ku aminci kafin ku karɓi musulunci, ta yaya kuke tsammani sai bayan kun karɓi musulunci kuma za a ƙwace aminci? Ai sai dai ku ƙi karɓar musulunci a ƙwace amincin. In kuka zauna a musulunci, amincin ya ɗore. In kuka ƙi, amincin ya guji. Ko ba haka ba ne ba? To shine Allah ya ba su wannan amsar. Kuma haka ne, shi Maka dama can amintacce ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, inna Allah harrama Makka wa ana haramtu al-Madina fa hiya haramun ila yawm al-qiyamah, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Ibrahim shi ya haramta Makka, ya ce rabbi ja'al hadha al-balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya yi wa Allah roƙo Allah ya sanya garin amintacce, kuma aka amintar da garin. Ba a yaƙi a cikin Makka, ba kuma a zuwa a tozarta Makka. Su kansu tun kafin manzo Allah ya zo haka Makka take. To kun ga amintacce ne, amma maƙotansu za su ji ana ta yaƙi a kusa da su, amma ban da su cikin garinsu. Kuma ko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo fathu Makka, kun san lokacin da aka ko suka fitar da manzo Allah daga cikin Makka, manzo Allah ya koma Madina. To da suka dinga barazana, aka yi yaƙin Uhudu, aka yi mai, manzo Allah sama da ya zo sai ya zo Fathu Makka, buɗe Makka, tunda musulunci ya yi ƙarfi, a zo a nuna mutanen Makka yanzu ba da bacci, kuma yanzu sai mun zo mun yi bautar Allah da ƙarfin tsiya a cikin Makka, ba za ku iya hana mu ba.
Amma da aka shigo Makka da yaƙi ya ci 'yan Makka, mushrikan Larabawa, abubuwa suka rincaɓe musu. Amma manzo Allah sai ya ce wanda duk ya shiga cikin harami fa huwa amin, wanda ya shiga cikin haramin Makka kar a sake a taɓa shi. Wanda ya shiga gidan Abu Sufyan fa huwa amin, wanda kuma ya shiga gidan Abu Sufyan, a lokacin Abu Sufyan fa bai karɓi addinin musulunci ba, sirikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah daga baya, manzon Allah sama ya zama sirikin manzon Allah sama, amma daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shiga gidan Abu Sufyan fa huwa amin. Shi ma Abu Sufyan an bashi wani girma na musamman da yayi mamakin bashi wannan girman. Shine fa lokacin da manzo Allah sama ya zo ya tara su bayan an ci su da yaƙi, ya ce maza tazunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke tsammani zan yi muku? Kun kashe min Amina Hamza misali, kun kashe min kaza, kun kashe min abokai, kun yi min kaza, ba abin da ba a yi wa manzo Allah ba. To amma yau gashi sun zo hannu. Yanzu in kai ne ko ni ne, me za mu musu? Za mu ɗau fansa irin wacce ta dace ko? Amma manzo Allah sai ce izhaku, sai suka ce ai kai karimi ne, wa bunu akhil karim, kai karimi ne kuma ɗan ɗan uwan mai karamci, ma'ana da shi da babansa duk kurama ne. Saboda haka ba sa tsammanin karimi zai ɗau wani mataki mai zafi. Sai manzo Allah ya ce izhabu fa antum tulaqa, ya ce to shikenan ku tafi, na sake ku. Wanda wannan yana daga cikin wato haƙuri na Annabi alaihi salatu. Wannan dalilin da yasa wasu da yawa suka karɓi musulunci. Abinda Allah yake so ya nuna mana anan shine Makka sun kasance a cikin aminci tun kafin addini. Wannan shine amsa ta farko da Allah ya ba su. Sannan sai amsa ta biyu da Allah ya ba su, sai ce wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to kuma da kuke wannan maganar cewa idan kuka karɓi musulunci za a kore ku, nawa muka halakar da alƙarya wacce take ta butulce wa rayuwarta. Ubangiji ya ba su rayuwa ingantacciya, Ubangiji ya ba su rayuwa mai aminci, Ubangiji ya ba su kuɗi, amma sai suka butulce wa wannan jin daɗin rayuwar da Allah ya ba su. Allah ce muka halakar da su. Fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila. Ga gidajensu nan kuna gani har yanzu ba wanda ya zauna a cikin gidajen nasu bayan sun tafi. Wa kunna nahnu alwarithin, mu ne muka gaji gidan nasu. Anan Allah yana so ya ƙara buga musu misali na farko shine misali na hankali. Kuna nufin sai bayan an ba da musuluncin sannan za a wayi gari a ce kun zama marasa aminci, bayan tunkan musuluncin kuna cikin aminci? Misali na biyu, au kuna ganin ma in kun karɓi musuluncin kun tsira, in kun ƙi karɓar musuluncin ne ma za ku tsira? Ba ku ga al'umman da muka halakar da su saboda sun ƙi karɓar musuluncin ba, sun butulce wa Allah? Ai sai ku kalli wannan ɓangaren. Idan kun ƙi karɓar musulunci, kun ƙi karɓar saƙon Allah, ai zai iya jarraba ku da irin abin da ya jarrabu wasu al'ummai na farko wanda an ba su rayuwa mai kyau, amma daga bisani suka ƙi yin abin da Allah yake so, ƙarshe rayuwa mai kyau ta juya musu ta koma musu mara kyau. Wannan ya kamata ku bi jin tsoro. Kun ga inda hankali kamata yi su gane cewa rashin karɓar musuluncin ne zai sa su karɓi su koma rashin aminci. Haka ne ko ba haka bane? Kuma akwai ayar da Allah yake cewa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani fakafarat bi an'amillah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Malaman tafsiri sun ce wannan da Makka ake. Alƙaryar da take amintacciya tana samun arzikinta a kowane lokaci ta kowane guri. Fakafarat bi an'amillah, sai ta kafirce wa ni'imomin Allah. Fa'adhaqaha Allahu, Allah ya ɗanɗana mata libasal ju'i, tufafin yunwa, aka ɗanɗana musu yunwa, wal khawfi, da tsoro, bima kanu yasna'u, da abin da suka kasance, dalilin abin da suka kasance suna aikata. Wannan dalilin yasa ake ganin cewa duk mutumin da Allah ya bashi ni'ima, sawa'un gari ne kuke cikin ni'ima, sawa'un gidanka ne kuke cikin ni'ima, amma wannan ni'imar ba kwa tafiyar da ita Ta hanyar da Allah yake so, to wannan shi ya fi komai sauƙi ya zama sababin da wannan ni'imar za ta juye ta zama muku musiba. Dukiya ce da kai, ka gina ƙaton gida, ba a komai a gidan sai sharholiya, ‘'ya'yanka ba sa tashi su tafi masallaci, ba a ƙiyamun laili, ba a yi wa juna wasici da gaskiya da haƙuri da bin Allah. Kallon fina-finai marasa kyau a gidan duk ana yi. Matan gidan su yi shigar da suka ga dama su fita saboda suna da dukiya. Idan ‘'ya'yanka za a zo zance gurinsu, a kowane yanayi ake iya zuwa zance ba tare da an tsara wani irin zance za a zo ba. A zo a yi zance irin wanda Allah baya so, ba ruwanka da wani irin zance ‘ya'yanka suke yi. To wannan hanya ce wacce tafi kowace hanya zama sababin juyar da wannan ni'imar ta koma maka bala'i. Haka Allah ya da garuruwa daban-daban. Idan Allah ya gari ni'ima, an ƙi bin Allah, sai Allah ya juyar da su su koma cikin musiba. Saboda haka wannan Allah yake jiyar da su tsoron wannan abubuwan da suke yi. Allah ya ce wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan. Kuma ku sani, Ubangiji subhanahu wata'ala baya halakar da wata al'umma ko kuma wata alƙarya hatta yab'asa fi ummiha rasulan, har sai Allah subhanahu wata'ala ya aiko mata da manzo, yatlu alaihim ayatina, manzon nan ya zo ya karanta musu ayoyinmu. Wa ma kunna muhlikil qura, duk da haka ba mu kasance mun taɓa halakar da wata alƙaryu ba, illa wa ahluha zalimun, face sai ahalin wannan alƙaryar sun zama cikakkun azzalimai. Wannan Allah yana ƙara gaya musu ne cewa shi fa Allah amma fa baya halakar da kowace alƙarya sai in ta zama azzalima. Kuma kafin ya halakar da ku sai Allah ya turo muku manzo ya kafa muku hujja. Sannan in ma ya kafa muku hujja, sai kun zama azzalimai, kuna cutar da da'awar annabin. Ba kawai kun ƙi ba da gaskiya ba ne, a'a, kuna ta cutar da shi, kuna ta cutar da waɗanda suka ƙi karɓar addini, kamar yadda Allah ya wa Fir'auna, kamar yadda Allah ya wa mutanen Annabi Hudu, kamar yadda Allah ya wa mutanen Annabi Salih, Samudawa, dukkaninsu Allah ya halakar da su ne bayan ya aiko musu manzo kuma sun zama azzalimai. Shi sa za Allah ya ce wa in min qaryatin illa khala fiha nadhir, aw wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamati aw mu'adhibuha azaban shadida. Sannan Allah yake cewa litundira ummal qura wa man haulaha. Kaga Allah ya aiko manzon da zai zo ne ya zo ya musu gargaɗi su kansu mutanen Makka. Allah ya ce ka gaya musu, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ardi la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit, ila akhir aya. Dukkanin wannan Allah ya nuna su ma sai da aka aiko musu manzo. To in har za a halakar da su, to an kafa musu hujjojin da zai sa a halakar da su, wanda ba har kawai aka halakar da su ba. Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Sai Allah ya ce mi?
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟ قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم، هؤلاء الذين أغوينا ما كانوا إيانا يعبدون.
Ubangiji ya ce wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya.
Kuma abin da aka baku a cikin duniya, to wannan ba wani abu ba ne face jin daɗin duniya ne da kuma ado na wannan duniya. Wa ma indallahi khairun wa abqa. Abin da yake wajen Allah na sha'anin lahira ya fi abin da yake duniya na sha'anin duniya. Afala ta'qilun? Shin ba za ku halatta ba, za ku hankalta ba? A nan Allah yana ƙara gaya musu cewa dukkanin wani jin daɗi da kuke da shi a duniya, idan aka haɗa shi da jin daɗin lahira, to sunan na duniya jin daɗin rayuwar duniya kawai, wa zinatuha, da adanta. Amma idan ka kalli abin da Allah ya tanada a cikin lahira, to babu kusa babu alama haɗa shi da na duniya. Saboda abin da Allah ya tanadar wa mutane a lahira ba ka iya lissafa shi da ƙwaƙwalwarka. Annabi sallallahu ya ce fi ma a aljanna fi ma la fiha ma la ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kuma kunne bai taɓa ji ba, kuma zuciyarka ma bata taɓa ɗarsa shi ba. Amma a duniya babu komai sai wahala. Idan kuɗi kake da shi, akwai cuta, akwai rashin lafiya, akwai ɓacin rai. Haka kawai wani zai zo ya ɓata ma rai. Baka isa ka ce a cikin duniya duk kuɗinka ba a yi maka laifi ba. Baka isa ka ce wai saboda kana da kuɗi baka ciwo ba. Kuma a cikinta akwai ɗanɗana zaƙin mutuwa, duk a cikin duniya ne. Akwai abubuwa da dama, challenges na rayuwa da suke samu. Sannan shi kansa jin daɗin da muke takaitacce ne. Duk jin daɗin da yake da lokacin ƙarewa, shi ma wannan barazana ce mai zaman kanta. Na'am? Duk jin daɗi, a kunna fanka kuke so? A kunna musu fanka. Duk jin daɗin da yake yana da lokaci, to wannan jin daɗin da kuke gani lokacinsa, wannan jin daɗin yana da takaici gaba ɗaya, za ka ga takaitacce ne, tunda an san yana da lokaci, to ba shi da amfani. Za ga wanda yake cikin wannan jin daɗin yana da barazana. Yanzu a gabanku aka ce wani ya yi aure yau, a ranar daren ya mutu. Kwanaki na ga ana ta faɗa, an kai shi yau, an kai masa amarya, washe gari ya mutu. To idan ba mutuwa ba, idan ba rayuwar duniya ba, wane jin daɗi ne lokacin da zaka buɗe feji sabo na rayuwa, amma a ce washe gari ka mutu? Sai jin daɗin duniya shi kaɗai ne yake da wannan, saboda ba shi da tabbas. Kai kana ta shirya jin daɗin, Allah kuma yana shirya ɗauke ka, kuma ba ruwansa da yaushe ka fara, yaushe za ka daina. Haka ne ko ba haka ba ne? To shi yasa Ubangiji yake yawan gaya mana cewa ba komai ba ne a duniya. Shi yasa za ku ji Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma indakum yanfad wa ma indallahi baq. Abin da yake gurin ku yana karewa, amma abin da yake gurin Allah baya karewa. Kuma Allah yake gaya mana yake cewa ma indallahi khairul lil abrar. Abin da yake a wajen Allah shine yafi alkhairi ga waɗanda suke wa Allah biyayya. Wata aya kuma zaka ji Allah ya ce wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Idan ka haɗa rayuwar duniya da ta lahira, ba wani abu ne illa taƙi na jin daɗi dan kaɗan. Wata aya yake Allah yake cewa bal tu'siruna al-hayatad dunya. Gashi dai kuna ta fifita rayuwar duniya, wal akhiratu khairun wa abqa. Amma rayuwar lahira ita ce tafi, kuma ita ce take dawwama. Manzo Allah sai yake cewa wallahi wallahi mal hayatud dunya fil akhirah. Wallahi idan da zaka ɗauko rayuwar duniya ka haɗa ta da ta lahira, ba komai bace illa kama yagmisu ahadukum isba'ahu fil yam, illa misalin kamar yadda ɗayan ku zai sa hannunsa wannan guda ɗaya a cikin ruwa, fa yaghmisahu falyanzur ma za yarja. Yanzu in ka ɗau wannan hannun naka ɗan yatsa ka sa shi a cikin kogi ya ɗago, da me zai ɗago? Ya kwashe rabin kogin?
Ya kwashe 1 bisa 10 kogin? Ainihin ina ga shi kansa kogin ma ba zai gane an kwasa ba. To wannan shine kwatankwacin jin daɗin duniya da na lahira. Wannan ɗan abin ruwan da ya ɗan biyo ɗan yatsan nan shine duniyar gaba ɗaya da abin da yake cikinta. Shi kuma kogin ƙaddara shine Bahar Maliya. To wannan kuma shine jin daɗin lahira. Shin wannan ɗan adam zai iya kwatanta shi? Wanda isa ba ganin abin da ya biyo hannu ɗan yatsa ya isa ya samu ƙwaƙwalwar da zai iya kwatanta abin da yake ya kai girman maliya? To shi sa duk yanda ka kai da kwatanta jin daɗin lahira ba zai kwatantu ba, saboda ai baka ma san jin daɗi ya ballantana ka iya gane akwai wanda ya fi shi. Ba zan manta ba, da muna yara idan na yi mafarkin Maka, wani guri nake mafarki can, sai in ga gashi an ga wani ɗaki an ce shine Ka'aba, kana ta zaga ana ta zagayawa. Saboda ban taɓa zuwa Makan ba, don haka bana mafarki da ita exactly. Amma yanzu idan na zo zan yi mafarki da Makan, gani na nake a cikin harami, gani ina ɗawafi, gani na je guri kaza, saboda na santa, na ganta, na taɓa gani. To idan da kana so ka gane aljanna, tunda baka taɓa ganin wani abu da yake nuna jin daɗin can ba, ba zai taɓa yiwuwa ka kawo shi a ƙwaƙwalwarka ba. Ɗan adam yana kawo abin da ya taɓa ganin makamancinsa ne. To shi sa Allah yake yawan gaya mana cewa duk wannan jin daɗin na duniya, zuwa biki da kuke yi, ku je ku yi sharholiya, jin daɗi ne ƙalilan. Wallahi wata a gurin bikin take mutuwa. Ko ba ku taɓa samun labari ba? Wata tana rawa take faɗuwa ta mutu, wata tana dawowa gida take mutuwa, sai dai a dinga sa ta ana cewa "Rest in perfect peace, wance ce da da ita muka je jiyan nan, amma yau ta mutu." Yanzu ga zahiri a gaban ku, kwana nawa ne muka fara tafsiri yau, ga wata ta mutu, wanda da a ce aikin da ake ba na Allah ba ne, zai zamanto ayyukanta da ta gama yi a kwanakin kusa da nan zai zamanto aikin da take ba na Allah ba ne. Amma da yake tafsirin abin Allah ake faɗa, kun ga yanzu muna ganin muna kyautata mata zato, ta gama zuwa aikin alkhairi, cuta ta kama ta ta mutu. To haka abin yake. Ubangiji subhanahu wataala ya ce: afaman wa'adnahu wa'adan hasanan fa huwa laqihi kaman matta'nahu mata'al hayatid dunya summa huwa yawmal qiyamati minal muhdarin. Yanzu wannan Allah ne yake ya ba ku wani misali, amma Allah yana so ku yi amfani da kwakwalwarku wajen haɗa wannan misali kuma ku fitar da ansa a gurin ku. Allah ya ce: afaman wa'adnahu wa'adan hasanan, yanzu shin wanda muka yi masa alkawari, alkawari kyakkyawan alkawari, fa huwa laqihi, wanda yana da tabbas sai ya samu wannan alkawarin, kaman matta'nahu mata alhayatid dunya, daidai yake da wanda muka jiyar da shi daɗi a cikin rayuwar duniya, summa huwa yawmal qiyamati minal muhdarin, sannan ranar alkiyama za a kawo shi daga cikin waɗanda za a yi wa azaba? Shin wancan daidai yake da wannan? A yanzu Allah ne yake tambayar su, ni ma kuma ina tambayar ku. Afaman wa'adnahu wa'adan hasanan, wanda aka yi wa alƙawari, alƙawari mai kyau, fa huwa laqihi, kuma zai zo ya samu wannan alƙawarin na Allah ranar alkiyama, yayi daidai da wanda aka jiyar da shi daɗi irin jin daɗin duniya, sannan ranar alkiyama a zo da shi a matsayin wanda za a yi wa azaba? Sun yi daidai? Rayuwar duniya Allah ya gama mana misalinta, rayuwar lahira Allah ya gama mana misalinta. To shin za ka so a jiyar da kai daɗi a wannan duniyar, kuma ka koma ga Allah ka zo a taho da kai a riƙe a matsayin wanda za a yi wa azaba? Yanzu da za a baka zaɓi, wanne za ka zaɓa? A ce ka sha wahala a duniya babu jin daɗi, idan ka je lahira ka ji daɗi, ko kuma ka sha wahala a lahira babu jin daɗi, amma za a baka jin daɗi a duniya, wanne za ka ɗauka? Ka yadda kai rayuwar talauci a duniya? Ka yadda kai rayuwar rashin lafiya a duniya in dai za ka samu lahirar? To amma fa wannan faɗa kuke a baki. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Shi idan ka yadda da wannan, to ba za duk wanda ya yadda da wannan, to ba za ka same shi yana zalunci ba.
Ba za ka same shi yana saɓa wa Allah ba. Ba za ka samu mace tana yawo ba hijabi ba. Ba za ka samu mace tana zagin miji, tana yi wa miji rashin kunya ba. Ba za ka samu mace tana giba ba, tana cin naman ‘yar uwarta ko hassada. Dukkanin wanda ice ya yarda da wannan, to ba za ka same shi da waɗannan abubuwan ba, saboda ita kanta duniya yana ganin ta bata kai matsayin da za a ɓata lokaci a kanta ba, da ita da jin daɗin nata, ga jin daɗin da yake so can. Amma ka sakankance ka ji daɗin giba, ai kun san giba tana da daɗi. Dan ka tashi zaka ba da labarin wani, ai wani tsima kake, kana jin daɗi, ana yin hira, ana annishuwa, musamman an kunna fanka, ana cin abinci, ana me, kuma sannan ka ji wannan daɗin, kuma ka je ka ji wancan. Shi sa na gaya muku, idan faɗa ne a baki a ce wanne kuka fi so, wanne kuka zaɓa, za ku ce wancan. Amma shin da kuka yi hakan kun shirya wa samun wancan ɗin, ko kuma kullum shirin da kuke na samun wannan? Kullum shirin shine samun wannan jin daɗin duniya. Wannan dalilin yasa ake zalunci, ake 419. Wannan dalilin yasa ake cutar mutum. Wannan dalilin yasa ake zuwa gurin boka, ake asirce miji, ko a yi wa ɗan miji asiri, ko a wa kishiya asiri ta bar duniya. Dukkanin wayannan dalilan ne na ana son a ji daɗin rayuwar duniya yasa ake wayancan abubuwan. Haka ne ko ba haka ba ne? To amma shin waɗanda suke wannan yanzu, inda zan tambaye su na ce da rayuwar lahira da ta duniya wanne ko so, me za su ce? Eh, to shi sa na kasa bambancewa cewa kuma da gaske kuke ko ba da gaske kuke ba, saboda su ma masu yin ca za su lahira suka musu. Amma ya za a yi na gane da gaske ne shine aiki, ko ba haka ba ne? Ya za a yi na gane da gaske ne shine aiki. Ubangiji to Allah ya sa da gaske ne, kuma Allah ya tabbatar da mu akan haka. Ita wannan ayar malamai sun ce ta sauka ne akan Abu Jahal. Wasu malaman suka ce a ta sauka ne akan Hamza da Ali da Abu Jahal, wanda wannan dukkanin su riwaya ce da aka karɓo ta daga wajen Imam Mujahid, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Malaman tafsiri wasu daga ce a'a, bata sauka ba ne akan kowa, ta sauka ne ita amma ce, kowa take magana akai. Ba ana nufin cewa afa man wa'adnahu wa'adan hasanan wani mutum ba ne specifically. A'a, Allah yana nufin duk wani wanda yake mutum ne, to shin ya kwatanta ya ga da wannan da wannan wanne zai ɗauka. Wannan shi zai gaya mana mu gane, wallahi malam, duk wanda kaga Allah ya sa shi a wuta, wallahi duk wani uzuri Allah ya bashi. Ko ba haka ba ne ba? Eh, wallahi duk wani uzuri Allah sai da ya bashi sannan aka sa mutum a wuta. Eh, haka kawai Allah bai sa ba, ba zai sa mutum a wuta ba. An gaya ma gashi ka ɗau wannan ko wannan, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kai kuma sai ka ce ka zaɓi waccan, ka saki wani. Malam, mai Allah ya ce a gaba? Wa yawma yunadihim.
ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم؟
Aina shuraka'i allazina
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟ قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون. وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين؟ فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين.
Ubangiji ya ce to shikenan, wa yawma yunadihim fa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum tas'umun. Allah a nan yana kunyata mushrikai waɗanda suka ƙi yadda da abin da Allah ya subhanahu wata'ala ya aiko da manzon Allah. Yace ranar da za a kirawo su, fa yaqulu aina shuraka'i alladhina kuntum tas'umun, ina waɗanda kuka tarayya da ni, wanda kuke ganin su ma alloli ne, wanda kuke tsammanin haka, kuke zaton su ma alloli ne. Kamar mutanen Makka sun kasance suna bautawa Allata da Uzza ko? To Allah zai kirawo su ranar alkiyama, ya ce ku kirawo min wa'annan wa'anda kuka ce su ma alloli ne, kuke tsammanin su, ku kirawo su. Allah ya ce fa amiyat alaihimul anba'u yawma idhin fahum la yatasa qala alladhina haqqa alaihimul qawlu. Su wa'anda magana ta tabbata a kansu, wa'anda suka mutu ba a musulunci ba, ogogin za su zo su ce rabbana ha'ula'i alladhina agawaina, Allah wa'annan su ne wa'anda muka batar, agawainahum kama gawaina, Ubangiji mun batar da su kamar yadda muka bata, tabarra'ana ilai, Allah mu yanzu mun zare hannunmu daga sha'aninsu mun da zuwa gare ka, ma kanu iyana ya abdu, mu ba su ba mu suka kasance suna bautawa ba. Kun ga wannan? Wallahi duk mutumin da ka riƙa a matsayin Allah, ko ka bashi matsayin Allah, ko gunki, ko ɗan adam, ko shehin malami, wallahi ranar alkiyama wannan ce za ta raba ka da shi. Sai ya ce shi babu ruwansa, kai ne kake yin abinka, shi bai sa ka kayi ba. Uwa uban ma shi kansa oga kwata-kwatan shaiɗan, shi ma sai ya yi wa mutanensa haka. Ya ce ni ba wanda na sa wa makami ko bulala na ce sai ya bi ni, kawai na kira su ne suka bi ni, da haka kowa yau ya ta kansa. Ubangiji ya ce za su zo su gaya ba, za su ce su ba ma kanu iyana ya abudu, mu ba mu kaɗai suke bauta ba, mu suka ce su bauta ba. Sai Allah ya ce qila da ushuraka'akum, sai a ce musu ku je ku kirawo waɗanda kuke shirkar da su, fada auhum, sai su kira su, falam yastajibu lahum. Ya kai Mannatu wa Uzza, ya kai waye, su kirawo su wa'ancan wa'anda ake haɗawan ba za su amsa ba. Ko kuma mutanen da suke bin Annabi Isa a ce su kirawo shi, Annabi Isa ba zai amsa ba. Dama shi ya faɗa, ya ce Allah inna Allah wa'adakum, ya ce wa iz qala Allah ya Isa in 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 wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam adhkur ni'mati alayka wa ala walidatika. A'a, iz qala Allah ya Isa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce Annabi Isa zai zo ya ce ya Allah, wa'annan mutanen da suka bi ni suka bauta mun, ba fa ni na ce su bauta mun ba. A lokacin da kai ne kake tare da su, ni kuma ka ɗauke ni, kafi ni sanin halin da suke ciki. Lokacin da Allah ya tambaye shi kenan, ya ce a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Ya kai Isa, kai ne kace da mutanen ka su riƙe ni da uwa, ittakhiduni, ku riƙe ni ni da babata a matsayin alloli? Qalu subhanaka, qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Sai ce da Allah, ni wa ni awa zan faɗi abin da na san ba gaskiya ba ne? In kuntu qultuhu faqad alimtu. Allah, in na faɗa ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Abin da duk yake raina Allah ka sani, ni ban san abin da yake ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub. Allah kai ne masanin gaibu. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Yace da Allah, ni ba abin da nace musu face abin da kace na gaya musu na umarninka. Ani abudullaha rabbi wa rabbakum. Na ce musu ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Wa kunta alaihim shahidan ma dumtu fihim. A lokacin da ina tare da su ina da rai, ni shaida ne a kansu. Falamma tawaffaitani, Yayin da ka ɗauke ni, kunta antar raqiba alaihim, Allah ka fi ni kusanci da su, kai ka san me suke ciki. Wa kunta ala kulli shay'in shahid, Ubangiji kai ne kake da shaida akan abin da suka aikata. Sai ya ce mi in ta'azzibuhum fa innahum ibadu. Allah in ka so ka azabtar da su bayinka ne. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. In ka so ka gafarta musu to kai mabuwayi ne mai hikima. Kun ga Annabi Isa ma kenan. Kun ga ya janye jikinsa ya ce ba ruwana Allah, su suka ga dama suka aikata abinsu, ni ga abin da na ce musu. To duk waɗanda suke bautawa wani Allah haka Allah zai ce ud'u shuraka'akum, ku kirawo su, fada auhum, ba za su amsa ba. Falam yastajibu lahum, in suka kirawo su, wara'awul azab, sun ga azaba ƙuru-ƙuru da idanunsu. Law annahum kanu yahtadun, za su ji cewa ina ma sun kasance sun samu shari'a. Allah ya ƙara ce mana wa yawma yunadihim, ranan nan za ta zo ran da Ubangiji zai kira su, fa yaqulu ma za ajabtumul mursalin, da manzannin suka zo muku me ko ce musu na amsar da suka ba ku? Al'umma annabi me kuka ce musu da manzo Allah ya zo ya kirawo ku? Kun ce samina wa ɗana ko ba ku faɗa ba? Al'umma annabi wani me kuka ce musu? Kun ce samina wa ɗana ko ba ku faɗa ba? To Allah ya ce fa'amiyat alaihimul anba'u yawma idin, duk labarin da za su iya bayarwa sai ya gushe, sai suka reme shi suka rasa, ba za su iya ba da wani labari ba. Allah ya rufe labarin gaba ɗaya. Ubangiji ya rufe labarin, ya shafe shi, ba su iya ba da labari ba. Fahum la yatasaalun, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce musu kuma ba za su iya tambaya akan labaran ba. Fa amiyat alaihimul hujaj fahum la yatasaaluna bil ansabi, ba kuma za su iya tambaya akan nasaba ba. Anan akwai wani abu da ya kamata ku gane. Wannan fa duk abin Allah yana faɗa za a yi shi ranar alkiyama ne. Za a zo da su gaban Allah a ce me kuka amsa wa manzannin Allah da suka zo suka ce ku ba Allah, ku tsayar da Allah shi kaɗai? Me kuke tsammani a gurinsu? Za su ce ai mun amsa ko ba mu amsa ba ai ko? Sai Allah ya ce fa'amiyat, nan take sai Allah ya shafe hujjojin, ba za su iya ba da hujja ba ko ba za su iya tambaya ba. Wannan ya nuna ma ashe idan mutum ya zo mutuwa, idan ana ce masa ce ne la ilaha illallah, ashe abin ba da garaje ba ne, wannan guri ne na taufiki. Ba wai dan ya san la ilaha illallah ana faɗarta ya haddace ta zai iya faɗarta a gurin ba, sai wanda Allah iya da, saboda in ba haka ba sai fa'amiyar shi ma ta shigo cikin rayuwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi sa kullum addu'ar manzon Allah, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dini. Ka taimaka wa kanka kai ta addu'ar Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka yadda mu cika da kalimatu la ilaha illallah. Wallahi ba wayo ba ne idan ka laƙana wa mutum a lokacin, dace ne daga Ubangiji zai sa ya furta wannan kalmar. Na biyu kuma tambayar kabari, shi ma tambayar kabari irin wannan ci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka zo tambayar ɗaya daga cikin al'ummarsa a kabari, aka ce man rabbuka wa ma nabiyyuka wa ma dinuka, amma almu'min fa yashhadu annahu la ilaha illallah. Mumini nan take Allah zai taimaka masa ice la ilaha illallah Muhammadun abduhu wa rasuluhu. Amma kafiri wanda Allah bai datar ba zai ce ha ha la adri, sai dai dinga ihu yana cewa ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba. Ba zai taɓa ba da amsa ba har zuwa ranar alkiyama, sai dai ita cewa bai sani ba, ya zama makaho kurma. Kuma ranar alkiyama ma Allah ya ce wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Wanda ya zamanto makaho ne baya gani a wannan duniyar, ballantana ibawo hujja, to ranar alkiyama ma haka za a tashe shi a'ma. Shine Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan bankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Zai ce Allah ya katashe ni makaho kuma da ina da ido na a duniya.
Allah ce kazalika atatka ayatuna, haka ayoyinmu suka zo maka, fanasitaha, kai wance kali da ita ka manta ta, wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma yau haka za a manta da kai. To a nan ma a lahira ma haka za a zo, in an ce musu me kuka ce da manzannin, ba za su iya ƙarya ba, ba za su iya amsawa ba. Shine wata rana aka ga Annabi sallallahu alaihi yayi dariya. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, me ya baka dariya? Sai manzo Allah ya ce, nayi dariya ne akan wani bawan Allah da Allah ya kitsiye shi ranar alkiyama akan abubuwan da ya aikata. Allah yana tambayarsa dan a kafa masa hujja kafin a azabtar da shi lokacin hisabi. Sai ce da Allah shi ba zai yadda ya bada amsa ba, ba zai yadda a ce an kafa masa hujjoji ba, sai dai shi ya kafa wa kansa hujja, a tambaye shi, shi zai ba wa kansa shaida, ba zai yadda da kowace shaida ba. Wai Allah zai wa wayo, saboda in an zo an ce to kawo shaida, sai ce na yi kaza, na je masallaci, na yi tarawih, na yi asham, kuma na ce, kaga zai wa Allah ƙarya kenan. Ya manta da amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sai Allah ya bashi dama ce to shikenan ba da shaidar. Sai Allah ya rufe nan take, sai Allah ya rufe bakin. Sai hannu in yayi sako sai ce ni ne na je na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Sai ido in ya gani ya ce ni ne na ga kaza, na yi kaza. Sai gabobinsa suka dinga ba da shaida, gaba ɗaya suka dinga ba da shaida a kansa. Shine manzo Allah ya dariya, saboda abin ya bashi dariya, wai yau bawa dama ya san bai fahimci waye Allah ba ne. To yanzu ka ce kai zaka ba da shaida, to gashi ai gabobin da suka aikata naka duk sun ba da shaida. Sai me? Da kai ka ɗauka bakin ka za a faɗa dan kai ƙarya, to da za a bar bakin ma ya magana bai isa ya ƙaryar ba. Isa Allah ya ce yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Bakin, hannun, kafafun su za su ba da shaida a ranar alkiyama akan abin da mutum yake aikatawa. Allah ce to amma fa amma man taba wa amana wa amila salihan fa asa an yakuna minal muflihin. Amma duk da haka wanda ya tuba ko da yayi wancan aiki, yayi imani, yayi aiki na gari, to Ubangiji ana fatan Ubangiji zai tashe shi a cikin mutanen da suke wanda suka rabauta. Duk kafircin da kai, duk shirkar da kai, duk saɓan da kai, in dai ka tuba kafin mutuwa ta zo maka, to Ubangiji ya yafe maka. Amma menene tauban? Tuban anan sai ya zama taubatan nasuhan. Sharaɗan tuba annadamu wal azamu. Ba ku yi alari ba ne? Ko babu wal azamu a ciki? To annadamu, aha. To menene al'azamu, menene anniyatu? Da abu ɗaya ne. Wan niyatu Allah ya ula, aha. Eh? Eh? Annadamu ala ma fata wan niyatu Allah ya uda ila zambi, zuwa wani zunubi, fi ma baqi alayhi min umrihi, a cikin abin da ya ragowa na daga shekarunsa, wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Yawwa, gashi nan ko sai faɗa ake yi. Hifzu gulamin sagir kenan, hadda ƙaramin yaro kenan, gashi nan hadda manyan duk, kuma duk karatun fatin na da ne ya zo ai yayyo su. To wayannan sharaɗan tuban, yanzu an tambaye ka sharaɗan tuba guda nawa ne, guda nawa zaka ce? Eh? To kun ji bambancin karatun da da na yanzu. Karatun da kuka yi a lokacin na yarinta karanta shi kawai kuke yi, ba kwa fahimtar sa, fassara kuka iya. Guda huɗu ne. In za ka tuba taubatan ɗin da Allah yake karɓa sai sun cika wannan sharaɗan. Na farko, annadamu ala ma fata, ka yi nadama da abin da kake aikatawa, ka ji ina ma baka aikata ba, kuma nadama har zuci. Sannan ka ƙulla niyyar cewa ba za ka ƙara ba. Na biyu kenan, ba zan ƙara ba. Amma idan shi tuba aka yi sai an yi nadama, wani ma har kuka a yi, sannan kuma a ɗaukar wa Allah alƙawarin na daina. Sannan kuma shi zunubin da kake aikata nan take ka daina shi.
Ba ka dinga tuba kuma kana aikata zunubin ba, kamar yadda mata suke yi in za su yi ci nama, sai su ce astaghfirullah, Allah dai ya haramta, amma kin ji abin da ya faru. Ko a zo za a ba da labari a ce to giba dai haramun ne, amma Allah na tuba ka yafe min, amma ga abin da ta ce, ga abin da take yi, ga abin da take yi. To wannan wasa ne, ba tuba a cikinsu. Ka bar zunubin ko? Sannan kuma ka yi tuban dan Allah, kada ka yi tuban dan ganin wani. Ko kina so za ki auri wani shehin malami, sai ki koma sa hijabi, ki koma ambatan Allah, zikiri, zuwa masallaci. A zuciyarki burinki ki rufe halinki sai bayan kin aure shi. Kin ga tuba ne a zahiri, amma ba tuba ba ne. To shi tuba ana yin shi ne dan zatin Allah, dan Allah shi ne ya karɓu. Yanzu maza sun fara ganewa, don haka ku canja tunani. Da yawa maza yanzu sun ce mace fa yanzu ba a gane ta idan ka je neman aurenta, canja hali take yi, sai bayan ka aure ta kake gane halinta na gaskiya. To ina ba ku shawara, idan kin canja hali ki canja shi dan Allah, sai Allah ya kawo miki maza na ƙwarai su aure ki, ko da kuwa ba za su yarda da ke cewa kina yi dan Allah ba ne. Amma wallahi in ba kya yi dan Allah, in namiji yana can yana ta addu'a mace ta gari, haka zaki ta sa hijabin kina ta rufewa, amma ba lallai ba ne ki samu miji na gari. Da haka in za ki canja, ki canja dan Allah. Idan akwai wani halinki, to ki canja shi dan Allah, ba dan wani mutum ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa yawma yunafa fa amma man taba wa amila salihan fa asa an yakuna minal muflihin. Lokaci yayi ku? To za mu tsaya a nan. Abin da muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye bayan mu. Hali da muke ciki na kunci Allah ka yaye mana. Abin da yake ya dame mu Allah ka yaye mana. Abin da yake ya fi ƙarfin mu Allah ka sa mu ƙarfin sa. Allah ka ba mu ilimi mai amfani, arziki mai amfani. Allah ka sa mu da duniya lafiya. Allah ka sa mu da iyayen mu lafiya. Allah ka kare mu daga sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin shaitan. Idan mutuwan mu ta zo Allah ya sa mu cika da kalimatu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka yi wa yaran mu albarka. Allah ya sa mu haddata alqur'ani ne. Wayannan masu wannan hidima ta ɗaukan karatu Allah ya saka musu da alkhairi. Masu jan bakin ma Allah ya saka musu da alkhairi. Inda suke halartar makaranta Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Baiwar Allah da muke tare da ita ta mutu Allah ya yafe mata. Allah ya sa kabarinta ya zama rawdatan min riyadil janna. Allah ya sada ta da hasken alqur'ani. Ubangiji Allah ya sa ta daga cikin wanda ya samu ceton alqur'ani da ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iyayen mu Allah ya ƙara musu lafiya. Allah da mu da su Allah ka sa mu cika da kalimatu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka mutu kuma Allah ka yafe musu. Allah ka kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan gari namu Kano. Ubangiji mun tuba ka yafe mana. Allahumma bi rahmatika ummana waqfina sharra ma ahammana wa ala al-iman wal kitab was sunnati tawaffana wa anta radin anna ighfir Allahumma lana wa liwalidayna. Akwai wanda suka tuba ai musu addu'a daban-daban. Wannan ta ce wannan, wannan ya ce wannan, wannan ba sai mun dinga faɗar abubuwan ba. Duk Allah ya san abin da suke buƙata, kuma yana ji kuma yana gani. Allah kowa ka amsa masa addu'arsa. Allah kowa ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Allah kowa ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Wanda suke da marasa lafiya suke neman addu'a akan Allah ya ba su lafiya, to Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiya. Ƴaƴanmu marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Ƙannanmu marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Yayyanmu marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu ma Allah ka ba mu lafiya. Allah ka azurta mu da yin ikhlasi a cikin dukkanin aikin da za mu yi na alkhairi. Allah kada ka bar mu mu yi aiki dan wani. Ubangiji ka ba mu dama aiki dan kai. Ubangiji ka taimaka mana wajen magance riya da magance son burgewa a cikin zukatanmu. Yana cikin abubuwan da suke lalata aiki. Allah ka kare mu ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa sallim tasliman kathira. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.